نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي أنواع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis, daren Juma'a. Yau muna 20 ne daidai ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da 20 ga watan uku hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya muna cikin aya ta 99 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha, wanda lokaci ya cin mana, muna cikin wannan ayan wanda za mu tashi akan ta insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi. Kafin tambaya akwai ta'aziyya guda biyu da za mu isar. Na farko akwai a Imam na wannan masallaci, Malam Musa Husaini, Malam Musa da da muke kiran shi da Malam Musa Mai Shawi. Akwai kanwar mahaifiyarsa da ta rasu jiya, aka yi jana'izanta a jiyan kuma a Daɗin Kowa, wanda ya zo yana tafsiri daga garin Hashidu saboda wannan rasuwan kuma ya koma. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Allah ta'ala ya sa can nin tafi nan. Sannan akwai wani dan uwa ma da muke tare da shi, wanda shi ma matarsa Allah mata rasuwa a yau a garin Kaduna, Honorable Abubakar Sadiq na faɗa, wanda former minister ne lokacin Goodluck Jonathan daga nan jihar Gombe. Wasu sun fi sanin shi da Abubakar Sotore. Matar shi ta rasu a Kaduna. Muna addu'a ita ma Allah gafarta mata, Allah ta'ala ya mata rahama, Allah ta'ala ya sa ta huta, Allah ya ba shi haƙurin wannan rashi na iyali, ya kuma ba shi ladan haƙuri da 'yan uwanta gaba ɗaya. Ko kuma Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya jikan dukkanin magabatanmu. Kafin akwai tambaya kamar haka. Wannan ya ce lokacin suna yara ana ba su tarihi dangane da Fir'auna, cewa a shedan ya taɓa marin Fir'auna, in ba na abin nan ba, ya taɓa dukan Fir'auna. Abin da ya sa kuma Fir'auna shi kanshi shedan bai ji daɗin ba, Fir'auna ya ce shi ne Allah, shedan ya ce kai kafi ni iskanci. An gane ku? Menene gaskiyan wannan tarihin? Akwai wani hadisi ne akai? Amsa shine babu. Malamai na tarihi a Qissas suna kawo tarihi da yawa na Fir'auna, ababe da suka faru wanda babu aya babu hadisi akai. Wasu kuma ba sun inganta ne ba daga wajen littattafan Yahudawa ba, balle mu ce musu Isra'iliya wanda ya halatta a ruwaito su. A wasu kissoshi ne waɗanda ba su da sanadi ta ko'ina, hatta a cikin Isra'iliyat. An ce akwai lokacin da shaidan ɗin ya samu Fir'auna ya ce, ka yalla bai, kai fa kafi ne tsiya ba, yanzu kai ne Allah? Ya ce ƙwarai da gaske ne Allah. Ya wanka mishi mari, ya ce duk iskanci na ni ban ce ni ne Allah ba. Da wannan tarihin mu ma mun sha jin shi, amma gaskiya ya fi kama da ta zo mu ji ta. A duk iskancin da wani halitta zai, shedan ne yake jan shi, shine oga. An gane ko? Shi ya zuga Fir'aunan ka ce kai ne Allah, to dan me zai mare shi kuma? Dama shi ya zuga shi, shi kuma yadda dan duk abin da za ka yi shedan daɗi zai ji, ko da ka fi shi rashin mutunci. Wannan kuma ya ce shine yana jan sallah matsayin shi na liman, ya halatta ya karanta aya ya samu wakafi misali sai ya ruku'u ya raba ayan, bai ka ayan har ƙarshe ba, ya raba ayan biyu, ya halatta? Gaskiyar magana bai halatta ba. An gane ko? Wanda ka ɗauko aya gajeriya, in ka karanta Fatiha, qul huwallahu ahad, kai ruku'u, sallah ta yi, dan aya ce cikakkiya, saboda kai ne shugaban masu sauri. An gane ko? Amma ce ka ce qul huwallahu kai ruku'u, bai zama jumla mufida ba, jumlan ma ba ta cika, bai zama sentence ba. Ina fata an gane. Ko kuma ka ce ahad kai ruku'u, ko ka ce Allahu kai ruku'u, bai yi ba. Dole a samu aya cikakkiya, wanda shi da duk abin da malaman fiqh musulunci suka ce Fatiha shine wajibi. Bayan Fatiha ka karanta duk abin da ya sawwaka daga aya ɗaya abin da ya sama. Wata rana an tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai, akwai wani littafin shi mai banƙaye da ke karantawa, wani ne rubuta tarihin bin Baz. To sai aka tambayi Sheikh bin Baz, aka ce da shi me hukuncin mutum ya karanta ayatul daini idza tadayantum bidaini, aya mafi tsayi a Qur'ani gaba ɗaya, shafi guda ne kuma aya ɗaya.
A karatunmu na allo sumuni ne guda, ina fata an gane. Ya halatta a raba ta biyu? Kaga wannan tambayar, it makes sense, dan aya ce mai tsayi, rabin shafi. Sai Bin Baz ya shiru, ya ce sami'tuhu li awwal marra. Tambayar ma bai taɓa jinta ba tun da yake sai yau. Sai ya ce wasu ɗalibai ne su binciko mai hukuncin wannan abu, amma sai ya ce arju Allah ya kuna bihi bas, ina fatan a ce ne babu wani laifi saboda tsayin ayar, kuma za ka yi samun jumla cikakkiya ka saya, an gane ko? Amma dai ba da amsan ya ce arju, yana fatan, kaga yana bai da yaƙini kenan ko, yana tsammani ya zama babu laifi. Amma aya haka ka ɗauko ta karaba ta, gaskiya malaman fiqh musulunci ba su yi wannan fatawan ba. Akwai wanda ya min tambaya game da hukuncin yan fim a kan wani abu. Gaskiya har yanzu ina bincike akan wannan matsala, ta kai kwana 3 saboda ƙarancin lokaci. Ba mu amsa tambaya sai mun samu fatawa wannan ba ma tsaro a zo a ƙure mu akan ta, an gane ku? Ba ka kawai da mun sha shayi sai mu ce ya halatta ko bai halatta ba. Sai na samu dalilai in ji me malaman duniya suka faɗa a kai, tunda abu ne da ke da alaƙa da zamani. Da akwai ƙungiyoyin fatawa na duniya da ake aika musu ire-iren waɗannan matsalolin su yi tambaya a kai su ba da amsa. Amma wannan har yanzu ban kai ga samun amsan da na gamsu da shi da zan yi fatawa da shi ba. Sai ka ci gaba da bi na bashi insha Allah. To sai abu na ƙarshe dai shine wanda ya rubuto a ɗan tsokaci game da goman ƙarshe da zai fara daga yau. Ya riga fara ma already tunda muna daren 11 ga wata. To a taƙaice dai shine a yau muna daren 21 ga watan Ramadan, wanda a wajen Imam Ibn Rajab al-Hanbali, daga cikin manyan malamai, wanda shi da kanshi ya sharhin Bukhari, Allah mishi rahama. So a wajen su Ibn Rajab, na faɗa a wajen laccan karatun safe da zuko, na san kai baka je Malam Usman kila ko ka gani, su suna ganin yau shine Lailatul Qadari. An gane ko? Na ga wani ya gyara zama. Dalilin su shine suka ce duk lokacin da aka samu witiri, in an ce witiri shine 21 da 3 da 5 da 7 da 9, abin da ke odd numbers mara. To idan aka samu witiri kuma ya dace da daren Juma'a, to shine Lailatul Qadari. Shine fatawar sai Ibn Rajab al-Hanbali. To kaga irin yau kenan. Sun ce saboda falala biyu ne suka haɗu a lokaci ɗaya. To sun ce ana sa ran ya zama wannan daren shine Lailatul Qadari. To a wannan fatawan da muke bayarwa shine sai mu ce Lailatul Qadari bisa garajihin kauli ba ta da rana guda ɗaya. Akwai waɗanda suke ɗaukan 27 a zo a cika masallatai, wani ba zai je ba ma sai rana, ƙila ma ta wuce already. Domin daren da aka saukar da Qur'ani din kanshi daren 25 ne, da nassin hadisin manzon Allah alaihi salatu wasalam cikin Jami'u Tirmidhi. Annabi ce wa unzilatit Taurat wa unzilatil Injil, kowa ya faɗi kwanakin da aka saukar da shi. Sai ce wa unzilatil Qur'an, an saukar da Alqur'ani, sai ce bayan azumi ya shuɗe da 24, daren 25. Ina fata an gane. A wannan shekarar da haka ya faru, to ya faɗo ne a wannan daren. To sai annabi ya ce daren Lailatul Qadr ku neme shi a goman ƙarshe, musamman autar 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Yana caccanjawa ne, baya tsaya wuri ɗaya. Sai wannan shekarar Allah kawo shi a nan, wannan shekarar ya kawo shi a nan. Dan ya tsaye da shi gu ɗaya, ba abin da za a yi sai a wannan daren. To Allah sai ya ɓoye abu. Duk maganar da za ka karanta, wannan shine zance mafi inganci. Akwai wani malami kwanan nan da na ga bidiyon shi na trending, yayi wani magana wanda na karanta abun shekaru da yawa, amma ni ban taɓa magana akai ba. To shi na ga kila ko kwanan ne karanta abun ya zo kawai sake wa mutane cewa daren Lailatul Qadr lalle ran 27 ne. Hujjar su shine wani mathematics ne na malaman Quranic science, barin babu shi kuji. Suka ce Lailatul Qadri Qur'ani ya ishara da cewar 27 ne. Sai aka ce saboda me? Suka ce saboda Suratul Qadri, inna anzalnahu, idan ka ɗauki kalmomin da ke cikinta gaba ɗaya kalmomi 30 ne. To sai ya faɗo kan Lailatul Qadri ya zamo 27. Bari in faɗa ku ƙirga: inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri.
Lailatul Qadri khairun min alfi shahar, tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya. Hiya shine lailatul qadrin ai. Wannan hiyar suka ce ai hiya ita ce, sai ya faɗo akan kalma ta 27. Ina fata an gane. Na karanta abin da ya fi shekara 10 da ya wuce, sai na kawai cikin satin na ya jefo mutane shi. Na ce kaga matsalar su ko? Da ta mai ce ya karanta wani abu ya fi shekara 60 da ya wuce, sai ya ga wani matashi ya karanta sabo sabo ya zo watsa wa mutane. To a taƙaice dai shine wannan lissafi ne na malaman Quranic science, amma ba hadisi ba ne. An gane ko? Tana faɗowa 27, takan faɗo da 5, da 3, da 1, da 9, caccanjawa take. To sai malamai suka ce duk wanda ya ibada a kwanaki 10n ƙarshe ya rantse da Allah ya samu lailatul qadari, ko shakka ƙarfe. Dan Allah ba ya yi ta ba ne wani ya samu wani kada ya samu. Dalili shine abin da sa Allah ya ba kowa ya samu, saboda hikiman ya halicce mu da ƙarancin shekaru. Al'umma Annabi Muhammad kenan alaihi salatu wassalam. Za ka samu al'ummomin baya mutum ya shekara 500, shekara 900 yana raye. To ya kai mai shekara 50 za ka kamo shi a ibada? Ba zai yiwu ba. Ya shekara 900, shekara 1000 yana sallah, kai ka yi sallan shekara 50 ka rasu, kuma a ce ka kai mai shekara 1000 lada, suka ce ba zai yiwu ba. To sai Allah ba mu lailatul qadri, bai ba wa kowa ba sai mu. To idan kai ibada a wannan daren, ladan sama da shekara 80 ne. Kun gane hikima Allah ko? Idan ka samu lailatul qadri 10, ka samu sama da shekara 800. Kaga rahaman Allah kenan, da ya ba mu ƙarancin shekaru kuma sai ya ba mu wani abu na daban. To shi yasa mu dage da ibada cikin kwanaki 10n ƙarshen gaba ɗaya. Ina fata an gane. In muka samu wannan, mun samu abun gaba ɗaya. Kuma fa shi lailatul qadari fa, bari in gaya muku, kowane musulmi ya same shi, sai dai na wani fi wani yawa. Duk wanda ya sallan magariba da isha ya samu lailatul qadari. Ba musulmin da ba magariba da isha ko. Duk wanda ya magariba da isha, musamman a cikin jam'i, ya samu ladan magariba da isha na shekara 80 da wani abu. Wato Allah yana da hikima da yawa. Ko bai kwana yana sallah ba, ya samu lailatul qadari. Kawai dai ka samu ibada a wannan abu, ko sallan farilla kai ka samu. Kun fahimci abu? Allah baya takura abu, Allah yana da yalwar rahama. To mu an ɗauka wani bala'i ne lailatul qadarin nan, sai wasu ɗaiɗaiku ne Allah ya zaɓa. Duk musulmi Allah ya bashi, duk musulmi Allah ya bashi. Allah mun gode maka, Allah ƙara mana cikin falalanka. Ina jin an samu nutsuwa kan lailatul qadari ko? Allah ya amsa mana, Allahumma amin. So insha Allah wannan dai shine. Sai ƙarin bayani game da wanda ya rubuto akan sallan tahajjud, wani lokaci ne ya kamata a fara? Sai mu tambayi limamin tahajjud. Malam Abubakar, me yace ƙarfe 12 ne ko 12 da rabi? Ƙarfe 1. Okay, a to kun dan tura shi gaba, wasu masu sallati 12 da rabi. Da 12 ana farawa. Sai ya ce to in an fara ɗayan nan sai ƙarfe 3 an gama. Wani ya koma ya ta bacci. To abin da ke akwai shine dalilin da yasa wasu suka zaɓi ƙarfe 1n, ni a tunanina, sada masu komawa nesa, da ba kowane masallaci ake ba. Abu na biyu kuma wasu mata a lokacin suke koma su dafa abinci. Wataƙila akwai nan mura'at da aka yi sada mata da suke zuwa. Amma duk lokacin da aka yi babu laifi. In ka koma gida da sauran lokaci sai ka yi ta ibadanka. Ina fata an gane. Domin duk inda dare ya raba tsakiya, to lokacin fara sallan dare ne. Suka ce sai ka lissafa daga faduwar rana zuwa fitan alfijir awa nawa ne, sai ka raba shi biyu. Shine tsakiyar dare. To tsakiyar dare kuma shine Allah ke magana kan shi, nisful layl, muntasifil layl. To daga wannan lokacin ya fara har zuwa fitan alfijir. To shi yasa aka fara ƙarfe 1 dare ya raba har ya wuce rabi ma. Kaga rana tana faɗuwa ƙarfe 6:26. Sannan alfijir na fita ƙarfe 5 da minti 10. To kafin 12n dare ma an shiga tsakiyar dare. Ina fata an gane. To ƙarfe 1 is a good time. In an gama ƙarfe 3, 3 da rabi ka koma sai ka yi ta wani abu kafin sallar asuba. In aka ce za a jashin, to za a takura mata masu dafa abinci da waɗanda kuma za su koma nesa. A taƙaice da wannan kawai shine ba abu ba ne da za a takura wa limamai insha Allah. Fatan da Allah amsa mana ibadun ya kuma ba mu ikon yi ya kuma ba mu ikhlasi. Masu tarawih da tahajjud, Shawaran da muke ba su shine kar su shafa'i da wutiri, su daina shafa'i da wutiri sai a tahajjud. Shine abin da fi dacewa, saboda Annabi ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witran, ku sanya sallan ku na ƙarshen dare zama wutiri. To idan aka zo goman ƙarshe, kaka mun haka muke a masallacin mu, idan muka yi asham daga yau mun daina wutiri sai a tahajjud. Ina fata an gane, saboda akwai rikita mutane, wani yana so ya zo tahajjud kuma ka sa ya yi wutiri. To Annabi kuma ya ce la witrani fi lailati, ba a wutiri biyu a dare ɗaya, wutiri guda biyu ake, guda ɗaya ake. To shi yasa Ibn al-Usaymin, Allah ya mishi rahama, ya ce idan ka zo masallacin da limami shi ya ce dole sai an yi wutiri, in aka yi raka ɗaya aka yi sallama, kai sai ka miƙe karo ɗaya. Da an yi sallama kar ka yi sallama, kai ka miƙe ka karo raka ɗaya, ta kuma raka biyu. Ina fata an gane, kaga kai baka wutiri ba kenan har sai lokacin tahajjud. A taƙaice da mun fi ba limamin shawara a jinkirta shafa'i da wutiri a sallan wutiri sai a ƙarshen dare. Allah ya samu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce kazalika na qussu alaika, kamar haka ne ya kai wannan annabi mai girma muke laburta maka min anba'i ma qad sabaq, na daga labarun duk ababen da ya gabata, bi ma'ana labarun abin da ya gabata na al'ummomi da suka gabace ka. Sai Allah ya ce min anba'i, wato dan tsakurowa muke kai ma mu gaya maka. Duk labarin da Allah ba wa annabi a Qur'ani da labaran da ya ba mu a hadisi na wasu annabawan bani Isra'il da waɗansu al'ummomi da suka yi wani abun al'ajabi ba mu labarin su duka, Allah ke gaya mishi. Sai ce min anba'i, na ɗan wani ɓangare na labarin, wato ɗan tsakura mishi ake kenan. Ai kaga ba wanda ya san yawan annabawa sai Allah. A Qur'ani gaba ɗaya kaf annabawan da aka ba da labarin su annabawa ne guda 25. Mun kawo su rannan ko? Yawwa, illa iyaka sai wanda aka kira aka ba da labarin shi ba a kira suna ba, ya tabbata a hadisi cewa annabi ne, shine ainihin Khidir tare da Annabi Musa cikin suratul Kahf. Amma duk wanda aka kira irin su Zulqarnain, irin su Luqman, irin su Maryam da makamantansu, su Zaid ibn al-Haris, dukkan su ba annabawa ba ne ba. Allah sai ce muna baka labari na ainihin al'ummomin da suka gabata ne min anba'i, daga cikin labarin. Ya ce wa qad atainaka min ladunna dhikra, haqiqa mun baka alqur'ani min ladunna, daga wurin mu. Ya ce wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. To Allah sai ce man a'rada anhu, duk wanda ya bijira wa alqur'ani, duk wanda ya kawo da kai gabarin alqur'ani, fa innahu yahmil yawmal qiyamati wizran, lallai ran tashin kiyama zai ɗauki kayan nauyi amma na zunubi, shine wizr. Ran tashin kiyama duk wanda ya bijire Qur'ani ya juya masa baya, Qur'ani ya ce ayi, ya ce ba za a yi ba, bari, ya ce ba za a bari ba. Sannan ƙaurace Qur'ani ya kasu kashi biyu. Akwai ƙaurace masa wajen ƙin bin umarnin shi, akwai ƙaurace masa kuma wajen daina karanta shi. Ya zama kana musulmi baka da lokacin Qur'ani kwata kwata, zaka shekara cir baka karanta Qur'ani ba. Wani shi da Qur'ani sai in bai samu sallah ba ya fatiha da kulhu Allahu. Ina fata an gane. To wani yana daga cikin kuskure da musulmai suke. Babu littafi da Allah ya ba wa ɗan adam tunda aka halicci duniya kamar Qur'ani. Shine littafin da duk abin da kake buƙata a cikin shafai. Ina fata an gane. Yake cewa shi Alqur'ani mai girma yana da ababen mamaki. Yace ayatu haqqin minar rahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami, inji al-Busiri. Yace ayatu haqqin, ayoyi ne na gaskiya, minar rahmani, daga ubangijin rahama. Yace muhdathatun, sababbi ne saboda saukar da su akai. A wajen mu sababbi ne, mun san shekarar da aka sauka da Qur'ani a wurin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai ya ce amma qadimatun, abu ne da yake tsohon da bashi da farko, saboda me? Sifatul mawsufi bil qidami, siffa ce ta wanda ake siffanta shi da wanzuwa, wanda bashi da farko. Ina fata an gane. Wato maganan Allah ne. Yace lam taktarin bi zamanin wahaya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami daman ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina irja'at wa lam tadumi.
Duk wani annabi da ya zo, ya zo da mu'jiza, amma sun shuɗe sun zamo tarihi. Amma ga Qur'ani yana nan kullum ƙara zama sabo yake. A je a yi bincike na science sai a ce ai gashi inda aka ɗauko shi. A je a yi bincike, a yi bincike, sai a ce ai gashi Qur'ani ya yi magana akai. A yi bincike, a yi bincike. Yanzu lokacin da aka gano wai rana tana zagaye duniya ne, ba faɗuwa take ba. An gane ko? Sai muka ce babu inda Qur'ani ma ce rana tana faɗuwa. Bahaushe ne ke cewa kawai rana tana faɗuwa, amma rana ba faɗuwa take ba. Idan ta faɗi to a ina ta faɗi? Kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu ƙarfe nawa a nan? Ƙarfe 9:30, mu ce ƙarfe 10 saura. Haka ne ko? To a California ƙarfe 12 rana ba ta yi ba. Kun gane wannan abin da kyau? To su can tsakiyar rana ne, to ina ranar ta faɗi? Lokacin da ta ɓace maka a wani gu kuma a wani ta fito. Kun gane wannan abin da kyau? Shi yasa Qur'ani sai ya ce wajadaha taghrubu fi ainin hami'atin wa wajada indaha qauma. Ɓuya take ba faɗuwa ba. Yanzu mu ta ɓuya mana a wani gu ta bayyana musu. A lokacin da za ta fito mana an jima, wani kuma ta ɓuya mishi. Sai suka ce to amma mu mun gano tana zagawa. Muka ce Qur'ani ma ce tana zagawa. Allah ya ce yukawwiru layla 'ala nahari wa yukawwiru nahara 'ala layl. Dare yana naɗawa rana rawani, haka rana ma na naɗawa dare rawani. Ya ake ɗaura rawani shine haka. Ina fata kun gane. Suka ce Qur'ani ma ya ce ranan zagawa take. Yanda ake naɗa rawani ana zagawa, ya ce yukawwiru layla 'ala nahar wa yukawwiru nahara 'ala layl. Alqur'ani kenan. Shi yasa jiya da ne magana akan turanci, wani kira ni daga Germany. Ya ce malam na ji daɗin maganar da kai. Ya ce ni ɗan Najeriya ne ina Germany. Ina ruwan ɗan Germany da turanci? Za ka masa mako kallon yana ji ko ba zai amsa maka ba. Haushin yaren yake ji. Ka taɓa ganin Vladimir Putin na turanci, shugaban Rasha? Ina ruwan shi da turanci? Kuma yana ji amma ba zai yi ba. Shugaban India, India da Pakistan da Bangladesh, Ingila ce ta rene su kamar mu, suna fita suka watsar da yarensu, suka koma yarensu. Suka ce ku tafi da turanci ku ba masu. Ba su ci gaba ba, sun kai matsayin nukiliya power a duniya. Shugaban China ka taba ga yana turanci? China ba ta ci gaba ba. Da Japan duka mu kawai mulkin mallaka ne aka mallake kwakwalenmu. Wallahi da da Hausa ake karatu da mun ci gaba. Inyamurai a musu da inyamuranci, Yarba a musu da yarbanci. Abinda su Sardauna suka ce aiki aka kashe su. Suka ce kowane yanki su ɗauki yaren da ya fi ƙarfi a yankin ya zama da shi za a karantar da mutane. Turanci ya zama optional. Ina fata an gane. Shi yasa dan masanin Kano, Allah ya ji shi, ba da labari, Sardauna ya turo ne a ɗauke shi aikin tuƙin jirgin sama, pilot. Sai aka ce ba shi da math, ba shi da English, saboda haka ba za a ɗauke shi ba. Da ya dawo sai Sardauna ya ce a kira shugaban makarantar. Ya ce jirgin nan kan lissafi ake masa ya tashi ko yare ake mishi ya tashi? Ya ce magana ake wa jirgin ya tashi, balle ya ce baya jin Hausa. Ya ce balarabin da ke tuka jirgi bai iya turanci ba, shi wani yare mishi ya tashi? Kun gane masu hankali ko? Dan China da ke tuka jirgi ba turanci yake ba, Chinanci yake, kyan kyan, kuma jirgi ya tashi. Kai ka ce Hausan ka ba ta yi ba, dole sai an yi turanci. Wato muna so ku gane mulkin mallaka aka mana, sai aka mallake kwakwalenmu. Babu alakan science da likitanci da wane ne da bincike da komai da kere-kere ba yare ba ne, ƙwaƙwalwa ne wannan abu. Ke sa bature in ya gane kana da basira, ba ruwan shi da yaren ka, zai ɗauke ka. Kuma tambayi duk wanda ya zauna a Turai, wanda mu ba za a gaya mana ba, bature ba zai taɓa ma gyaran girama ba, sai baki dan wahala. Idan kana turanci, Allah Allah yake kai kuskure, ya samu grammatical error, ya ce ka yi kuskuren turanci. Kuma ko Fatiha bai iya da tajwidi ba. Akwai bala'i sama da wannan? Wallahi bai iya Fatiha mai kyau ba, yana cewa ai nan a turanci kaza ya kamata ya zama. Ina fata an gano wannan abin da kyau. To sai suka ce ka'ida ƙwaƙwalwa shine a bata ilimi. Ilimi daban, yare daban. Yanzu wanda yake kere-kere nan, dan Gombe, mutumin Yamaltu Deba local government ɗin nan, da turanci ya koya, tsaban basiran shi ne kawai. Kun fahimci abin da kyau? Za ka samu wani profesa ne ba zai iya ɗaya cikin dubu na abin da ya iya ba. Ala ayyi halin shine dole ne a yanzu akwai wanda yana cikin masallacin nan, Allah ba shi bayan indiyanci. To da ire-iren waɗannan sai a ce gwamnati ta ɗauke su ta yi amfani da su, saboda Najeriya tana da alaƙa da Indiya na kasuwanci, na harkar zuwa asibiti, ya kamata a koyi yaren su. Duk wanda ka iya yaren shi, ka yaƙe shi. Amma ina, shi yasa wani ɗan wasan Hausa, Garzali Miko, aka ce wai ana Ana fim, sai aka ce amma fannin ɗin darakta ya ce turanci za ka yi, ya ce kun san fani ba na son turancin nan. Kai iya ƙoƙarin ka wani tsinanne ce ka yi kuskure. Kuma gaskiya shi ne, ya ce shi duk wani acting na turanci kana san shi. Ya ce ka gama iya ƙoƙarin ka wani ɗan tsinanniya. Ya ce yanzu nan za su aka a TikTok ya kuskuren turanci. Allah sauƙi. Allah ya ce to man arada anhu, duk wanda ya kau game da, ya kau da kai, ya bijire Qur'ani, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizran, tabbas zai ɗauki kayan nauyi ranar gobe kiyama. Da nace bature bai gyaran girama, in kaga bature ya ma gyaran girama to karantar da kai turanci. Amma in kuna magana shi abin da ke ɗauka yare a fahimci me aka ce, kuma yana ganin wannan yaren nashi ne, kai ba naka ba ne. Yanzu shi ai baya jin naka, kai ka mishi wayo ma kenan. Su haka tura suke kallo, ka iya yarenka kuma ka iya nashi, yanzu kai ka yi riba biyu. To dan me zai ce sai ya gyara ma girama, wa ya fahimci abin da kake mishi? Ko ba zai taba nuna ma ko a fiska ka yi kuskure ba. In kuna magana ƙoƙari ke gane saƙon shikenan. Ko duk yare haka ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce khalidina fi, za su dawwama a cikin wannan nauyin azaban da suka ɗauko. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla, lalle kayan nauyi da suka ɗauko na zunubi ya munana ranar gobe kiyama, Allah ya kiyaye. Yasa Allah ya ce man yakfur bihi min al ahzabi fannaru maw'idu, duk wanda ya kafirce wa Qur'ani daga cikin kungiyoyi na kafirci da na munafunci da zalunci, to fannaru maw'iduhu, wuta ita ce ainihin makomarsa, ita ce abin da aka tanada masa ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi.
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ce yawma yunfakhu fi sur, ranar da za a yi busan ƙaho, ranar tashin kiyama kenan. Ita ce ranar da kowa zai mutu. Ana busa ƙahon nan shikenan, duk wani mai rai kwanan shi ya kare. Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce mala'ika Israfil wanda shi aka wakiltawa riƙe wannan ƙahon don ya busa, girman ƙahon ya kai girman wannan duniyar da muke ci. Kar ka ɗauka wani ƙahon sa ne da ka sani. Ƙaho ne da in ya busa duk abin da ke rai, da ke da rai, da mutane da aljanu da dabbobi, kowa sai ya ji shi, kuma kowa sai ya mutu. Daga inda yake zai hura, ba wasu ya sauko ba. Duk wanda ya ji wannan ƙaran kawai shi kenan kwanan shi ya ƙare. To yawma yunfakhu fi sur, a ranar da za a yi busan ƙaho, wa nahshurul mujrimina, za mu tashi mujrimai masu saɓon Allah yawma idin, a wannan yinin, zurqan, irin su ya jajawur. Wasu malamai suka ce zurqan irin su yayi ainihin kama an kaɗa bula, sannan tsaban bala'i da tashi hankali. Ƙarshen muni a ce idon mutum ya koma kaman bula. Haka wasu malamai suka fassara zurqan. Zai yi jajawur, ya yi ja, ka san in wani jan ya ja sai ya koma kaman baki baki. To haka zai yi ja ya koma baki har ya koma yana kaman kala irin na bula. Allah sai ce ta khafatu da bainahu, suna ta ainihin gani tsakaninsu, suna tattaunawa ƙasa ƙasa, shine ta khafatuna, suna magana ba a jin me suke cewa. Amma Allah ya ji abin da suka ce, illa bittum illa ashra, ai ba mu ma zauna ba a duniyan face kwana 10. Eh, kwana 10 muka yi, an kai mu an dawo da mu. Sai Allah ce nahnu a'lamu bima yaqulun. Allah ce mu ne muka san abin da suke faɗa, mu ne mafiya sani dangane da abin da suke cewa. Idh yaqulu amsaluhum tariqa, wanda fi kowa hankali da sanin ya kamata a cikin su, shi kuma sai ce illa bistum illa yawma, ai ba ku zauna ba kawai iya kwana ɗaya ma aka yi a duniya aka je aka dawo. Suna faɗan wannan ne wajen gabatar da uzuri a wurin Allah. Ya Allah, za a kama mu da laifi, ai ba ba mu lokacin da ma za mu yi ibadan ba, kwata kwata kwana ɗaya muka yi. Ina fata an gane. Bayan mutum ya shekara 60 70 zai koma yana cewa Allah washi kwanan shi ɗaya a duniya. Shine Allah faɗa cikin Alkur'ani mai girma cikin suratu Al-Mu'minun, ya ce qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'al al-'adin qala in labithtum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Za a ce ku tambayi masu lissafi, ku tambayi masu kirge kwana nawa kuka yi, su ce labisna yawman aw ba'da, ya kwana ɗaya ne ko ma rabin kwana, ko mun yi kwana ɗaya a duniya ko dai mun je mun yi yini mun dawo. A taƙaice ko mun yi awa 12, waɗansu kuma su a'a mun dai zauna kaman har ya kai awa 24. To amma ƙarshe za ma su ce kai awa ɗaya ma su kai a duniya aka dawo da su.
Allah ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Yace ran da za a tashi kiyama sai ka ji mujrimai suna rantsuwa da Allah, suna mun rantse da Allah awa ɗaya muka yi a duniya aka dawo da mu. Ya Allah, a ba mu lokaci mana mu zauna. Law anna lana karratan fa nakuna minal mu'minin. Ya Allah, a sake mai da mu man za mu yi imani, za mu yi aiki nagari. Allah ce ƙarya suke. Walau ruddu la'adu liman huwa an wa innahum lakadibun. Da za a mai da su duniya za su maimaita abin da suke na aikin sabo dan makaryata ne. Kisa Allah yake faɗa cikin Suratul Mulk, ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Shin manzo bai zo muku ba ne ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun. Eh, lalle manzo ya zo mana. Fakazzabna, sai muka kareta shi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Inda mun kasance mun ji wa'azin da aka mana, mun hankalci abin da ake ta wani dinmu, abin da ake ta ja mana kunne, da ba mu kasance daga cikin yan wuta ba. Allah ce fa'tarafu bi dhanbihim, sun confessing, sun yi itirafi lalle sun yi laifi. Allah ce fasuhukan, ai can nesa da su, Allah bai bukatan ganin su. Fasuhukan li ashabi sa'ir, ai nesa da yan wuta, Allah baya bukatan ganin su. Shi yasa akwai lokacin da Allah zai ce da su idan suka dinga wannan ƙaryan cewa su fa kaza, su fa kaza, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, a fidda mu daga wutan na amai da mu gidan duniya, na'mal salihan, za mu kyakkyawan aiki, ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin wanda muka yi ba. Allah sai ce da su awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ce shin ban raya ku ba shekara 60, shekara 70, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, iya tsawon rayuwar da ya kamata a ce mai tunani yayi tunani, mai ɗaukan wa'azi ya ɗauki wa'azi, kuma wa ja'akum an-nadhiru, mun tura muku manzanni, bayan manzannin sun kau akwai littattafansu, akwai masu wa'azi, an muku wa'azi, an muku gargaɗi, amma kun zo kuna cewa kwana ɗaya kuka yi. Allah ce ƙarya kuke, fa zuku, ku ɗanɗane azaba, fama lil zalimin min nasir, azzalumai kan ba su da mai taimakon su ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye. Wannan shine sakamakon yan wuta a ayoyin Qur'ani daban-daban. Allah ya ta jan hankalinmu, ya yi ta ainihin jan kunnenmu, ya ce wala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muqti'ina muqni ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Ran tashin kiyama kowa zai sunkuyar da kai, ba wanda zai daga kai ma ya kalli Allah subhanahu wataala, ya kalli inda Allah yake, balle ma ya magana. Azaba ta kai azaba kenan, kowa ya tabbatar daga matsayin shi. A wannan lokacin da annabawa ma suna cikin tashin hankali, kowane annabi yana tsoron me zai ce wa Allah. Irin annabi Adam ya yi laifi kuma an gafarta mishi, amma yana tunato da wannan abu, wai za a kama shi da laifin ya ci ganyen bishiya, bayan Allah ya ce fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Ibrahim ya ce yana jin tsoron kaza, Annabi Musa ya ce ya kashe Baƙibɗi wani, annabi Nuhu ya yi addu'a ruwan tufana, ba fa laifi ba ne, Allah ne ya sa shi, amma yana tsoron wannan abu. Ba wanda zai je fadan Allah in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Shi kadai zai je roki Allah, kuma sai ya je hasa huɗu, ce in koma in ƙara komawa, in koma in ƙara komawa, hasa huɗu, hankali ya tashi. Allah ce ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka ya dan gatan Allah. Ya ce wasal tuɗa, tambayi duk abin da kake so a baka, washfa'atu shaffa, ka nemi ceton duk ceton da kake so a baka. Ce Allah ga mutane suna cikin wahala, ai hisabi, kowa ya san matsayin shi. To kaga wannan daga nan zaka gane cewar lallai abun da yi ne. Idan annaba suna tsoron zuwa gaban Allah, ina gani ko kai wata iskan duniya ta kada ka sha AC ka ce babu tashin kiyama, daga duniya sai Kaduna, za ka yi bayani ran tashin kiyama. Sai Allah ya ce
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Allah ce wa yas'alunaka anil jibali, za su tambaye ka dangane da ainihin duwatsu, su ce wannan manya-manyan duwatsun da ke duniya nan, Da duwatsun da ke Madina, da duwatsun da ke China, da duwatsun da ke jihar Gombe, da na Taraba, da na wane ne, ya labarin su ran tashin kiyama, ya Allah zai da su? Za a ɗauke su ne a tafi da su koya? Allah ke gaya annabi kafirai za su mishi tambayin, tun ba su tambaya ba yake gaya mishi. Sai ce faƙul, ka ce yansifuha rabbi, Ubangiji na zai nike su nasfan nikewa, yanda ake nika masara ya koma gari, haka Allah zai musu. Iska ta ɗauki wannan garin kuma ta yi gaba da shi. To wannan ayan Allah da ya ce wa yas'alunaka anil jibali, sai ce faqul, ya kawo fa'u. Duk Qur'ani ta kaɗai ke da fa'u, duk yas'alunaka babu fa'u a wurin. Yas'alunaka anil shahril harami qitalun fihi, qul qitalun fihi kabir. Yas'alunaka anil ahilla, qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Yas'alunaka ma za yunfiquna, qul al'afu. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, qul fihi ma ithmun kabirun. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, qul ma anfaqtum min khairin fal walidayni. To in ka duba duk yas'alunaka sai ta faqul faqul faqul. Yas'alunaka anil anfali, qul al anfalu lillahi war rasul. Amma nan sai aka ce faqul, aka kawo fa'u. Malamai suka ce saboda me? Duk inda Qur'ani aka samu wani abu to akwai dalilin kawo shi. Aka ce duk tambayan da aka yi wa annabi a baya, yas'alunaka kaza, yas'alun, an tambaya ne Allah ke ba da amsa. Da an tambaye shi Allah ke faqul, sai ya bashi amsa, ce musu kaza. Amma wannan ba su tambaya ba tukuna, za su tambaya ne nan gaba. Sai aka ce faqul, saboda dalilin tambayan nasu to ka ce musu kaza. Ba su tambaya ba tukuna, sai aka kawo fa'u. Kun ga balagan Qur'ani ko? Allah ce za su tambaye ka dangane da duwatsu, faƙul, ka ce da su yansifuha rabbi nasfan, Ubangiji na zai nike su nikewa, fa yadharuha qa'an, Allah zai bar inda duwatsun suke ya zamo qa'an, fili safsafan. Malamai suka ce taukidi ne wannan na qa'an, shine fili wanda yake iya kallon ka babu tudu babu gangare, shine safsafan. Domin kalman qa jami'ta i'an, idan wanda ya karanta shi'irul jahiliya, in kai karatun zaure, za ga akwai inda Imru'ul Qais yake cewa tara ba'ar al'ami fi arasatiha wa qi'aniha ka'annahu habbu fulfuli. To wannan qi'an shine jami na qa, an gane ko? To qa shine fili, iya kallon ka babu tudu babu gangare. Kaga ba inda za ka kalli fili a nan a duniya ba tare da wani guya dan fada ba ko wani guya dan yi tudu. To sai nan ya ce qa'an safsafan, duk duniya za ta koma yadda kaga nan yake, haka Allah zai mai da duniya gaba ɗaya, babu kwari ba tudu ba gangare. Sai ce la tara fiha iwajan, ba za ka wani karkata a cikinta ba, wala amta, babu wani tudu, komai kawai fili ne. Haka Allah zai mai da duniya, duwatsu babu su, babu gine-gine, babu bishiyoyi, babu komai, duk duniyar ta zama filin Allah kawai. Kowane teku ya bushe, babu wani kogi, ko ina ya koma bai ɗaya kuma kala guda ɗaya. Sai Allah ya ce yawma idin, a wannan yini na tashin kiyama, yattabi'una da'iya, mutane za su bi mai kira, wani ne kawai zai kira su, kuma a cikin duhu za su bi inda muryan kawai ke suna bi. Allah ce la'i wa jala, ba wanda zai bauɗe mishi, ba wanda zai ce ba zai je ba. Yasa Hassan al-Basri ya ce idan kana so ka saba wa Allah cikin sauƙi kuma ka more, Allah ba zai kama ka da laifi ba, ababe ne guda biyar. Wani ya ce mala lissafa mana da wuri, ya ɗauko biro, an gane ko? Ya ce na farko shine idan za ka saba wa Allah ka je inda baya ganin ka. Na ɗaya kenan. Ya ce na biyu, in za ka saba wa Allah ka je wurin da ba na Allah ba ne ba. Ba zai kana cikin gidana kana mai rashin mutunci ba. To duniyar ta Allah ce, ko ba haka ba? To ka tafi wurin da ba na Allah ba, ka je kai sabon ka ka more, ba ruwan Allah da kai. Sai ce na uku, duk abin da yake ni'iman Allah ne ka daina amfani da shi. Ka daina shan ruwa, Allah ba na son ruwa, ka riƙe. Oxygen ma na daina shaka, ka toshe hancinka. Iskan da ke komai na Allah baka so. Sai ce idan wannan ya gagara, abu na huɗu, idan mala'ikan mutuwa ya zo ka kore shi, ka tada rikici, ka ce ba inda zan je, a fasa akwati. Ya ce wannan shine na huɗu. Ya ce na biyar kuma, in wannan ya gagara, in aka kira kiyama aka je aka yanke hukunci za ka je wuta, ka ce ba za ka je ba, ka ce mala'iku aljanna za ka je da ƙarfin tsiya. Ya ce in ba za ka iya wannan biyar in ba, kawai ka bi Allah. Akwai wanda zai iya? Babu. To shine ya ce yattabi'una da'iya, kawai za su bi mai kira ne, la'i wa jala, ba wanda ya sai karkace mishi, wanda zai bauɗe babu shi.
Shi yasa ce asmi bihim wa absir yawma ya'tunana. Kai mamakin jin su, kai mamakin ganin su ranan da za su zo mana. Akan dole za su zo, akan tilas. Da an kira kawai za ka kama hanya. Sai ce wa khashi'atil aswatu lirrahman. A wannan yinin dukkanin wata murya, muryoyi sun yi ƙasa ƙasa saboda tsoron Allah. Tsoron Allah na sun yi laifi, ba tsoron Allah na kushu'i na samun lada ba. Dan a kiyama babu lada. Duk aikin lada ana ake yin shi. Da an mutu an gama aikin lada. Duk aikin ladan da za ka yi, kai shi tun kafin ka mutu. Ana mutuwa aiki ya kare, sai dai sakamako. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shine Allah ce wa khashatil aswatu lirrahman, muryoyi gaba ɗaya sun rusuna wa Allah, fala tasma'u illa hamsa. Ba abun da kake ji a ranan sai alhamsu. Hamsu malamai sun mishi fassara guda biyu. Abdullahi bin Abbas daga cikin sahabbai, da Sa'id bin Jubair, da Ikrima, da Mujahid, da Dhahhak, da Rabi bin Anas, da Qatada, duk suka ce alhamsu shine motsin takalmi. Idan misali jama'a da yawa suna tafiya kuma aka yi shiru ba a magana, me zaka ji? Sha sha, irin yadda dai motsin tafiya haka. A ce ana tafiya jama'a ne da yawa amma kowa ya yi shiru, kawai sai da ka dinga jin motsin takalma ana tafiya. To ran tashin kiyama haka ne, ba mai magana, sai da ka ji motsin tafiya kawai. Suka ce shine alhamsu. Wasu malamai suka ce hams shine asautul khafi, ka ji murya ƙasa ƙasa, wani yana ɗan tambaya a hankali, shine alhamsu. An samu wannan ruwayan daga wajen wasu daga cikin ainihin tabi'ai, sun fassara wannan kalman da alhamsu. To wasu malamai suka ce duka biyu ne. Abinda zaka fi ji shine motsin takalmi. Akwai gaban da kuma zaka ji ana ɗan magana ƙasa ƙasa, amma akwai da ba a magana. Shine Allah ke cewa la yatakallamuna illa man adhana lahu ar-rahman wa qala sawaba. Kowa ya shiru, ba mai magana sai wanda aka bashi izini. To a wannan lokacin Allah sai ya ce yawma idhil la tanfa'u shafa'a.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Allah ce yawma idhin, a wannan yini ne. Allah na ta kiran kiyama da yawma yawma, shi yasa ce yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi izni, faminhum shaqiyyun wa sa'id, fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Yace inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wa amma alladhina su'idu fa fil janna khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majdud. Ranar tashin kiyama ba wanda zai yi magana, dan wuta ne ko dan aljanna, kowa ya shiru yana jin tsoro. Sai Allah ce to yawma idin, a wannan yinin, la tanfa'u shafa'at, ceto ba ta amfani a wannan rana, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Ubangiji ya masa izini, wa qala sawaba a wani wuri. Ina fata an gane. To a nan sai ya ce wa radiya lahu qawla, shine wa qala sawaba din. Na farko sai Allah ya maka izini, na biyu kuma radiya lahu qawlan, shi Allah ya yarje mashi ainihin magana cewa ba za ka ceci wanda ka ga dama ba ne ba. Allah ne zai ba da izinin ceto kuma zai ceci wanda ka yarda da shi ne. Yasa ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiquna. Ba sa ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Ina fata an gane. To daga nan zaka gane cewa duk wanda ya ce zai cece ka ya maka alƙawari tun daga duniya, to ka sa ku shan maka wannan alƙawari. Annabi ne kadai zai maka wannan alƙawari. In ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam, ba wanda zai bugi ƙirji ya ce wai zan cece ka ranar gobe kiyama. Babu malamin da ke da wannan izini. Ko Abubakar As-Siddiq da Umar da Usman da Aliyu ba su bugi ƙirji za mu ceci wani ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa hatta ceton ma kuma sai ka mutu da imani. Yanzu mun faɗa mun ci Abu Lahab a tafsirin wajen mata ne ko? Abu Lahabin da muke ta tsine mishi a tabbar da babban annabi da baban shi da baban annabi da shi da annabi da wanda ya haifi manzon Allah, afwan, Abdullahi da Abu Lahab ubansu ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Da Abdullahi da ainihin Abu Talib da Abu Lahab da Hamza da Abbas duk babansu ɗaya, duk 'ya'yan Abdul Muttalib ne. Amma kaga ga Abu Lahab kullun tsine mishi ake, tabbata da Abi Lahabin wa tabba, da nasin Qur'ani dan wuta ne, da shi da matarsa Ummu Jamil.
To kaga dangantakar shi da annabin ya masa amfani? Bai mishi ba, dan bai imani ba. Sai sa annabi ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi yasa ya zama kuran baya ranar gobe kiyama, to dangantakan ka ba zai sa ka dawo sahun gaba ba. Ba wani dangantaka. Amma in ka mutu a musulunci, to dangantakan sai ta ma amfani. In ka mutu akan tauhidi, kar ka kuskura ka mutu akan shirka. Zai iya wa kana ibada ka ɗauka ashe baka san ka sauka a layi. To shine a nan sai Allah ya ce la tanfa'u shafa'atu, ceton mai ceto ba ta amfani, ita kanta ceton ba ta amfani illa man adina lahu Rahman, sai wanda ar-rahman ya mishi izini. Wa radiya lahu qawlan ya'lamu ma bayna aydihim, Allah ya san abin da ke gaba gare su, so mutane wanda za su sanar a gobe kiyama na hisabi, wuta ko aljanna, Allah ya sani. Shine ya'lamu ma bayna aydihim, Allah ya san abin da ke gaban su, wa ma khalfahum, ya san abin da ke bayan su na aikin da suka yi a duniya, na alkhairi ne ko na sharri. Wala yuhituna bihi ilman, ba za su kewaye ilimin Allah ba. Allah ilimin shi ya kewaye komai, amma mu ba ma kewaye ilimin Allah subhanahu wataala. Shi yasa ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. To Allah subhanahu wataala ya tabbatar a wannan ayin cewa babu mai ceto ranar gobe kiyama sai wanda Allah ya bashi izini. To tunda Allah ne zai ba da izini, wa ya ce maka za a baka? Allah bai yi magana da kai ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi, shahidai za su yi, salihan bayi za su yi, amma ba a san waye da waye zai yi ba. To shi yasa kai ƙoƙarin Allah sa kai ma ka ceci wani, kar ka zauna kana jiran wa za a cece ka. Shi ne gaskiyar magana. In za a cece ka, ai ka shiga matsala kenan. Duk wanda aka je belin shi yana ina? Yana sel. To kai za ka yi fatan a je belin ka? A sai da ka je belin wani. To haka ma a lahira, kar ka addu'a Allah sa shehuwa ne zai cece ni, ko kawuwa ne, ko baffawa ne. A Allah sa ni ma in ceci wani. Amma dukkanmu muna fatan mu shiga cikin ceton manzon Allah alaihi salatu wasallam. Duk mai imani yana son ceton annabi. Wannan ceton ba sai an shiga wuta ba, kafin a yi hisabi annabi zai cece mu. A kai su inuwa, akwai zafin rana. Ina fata an gane. Allah sa muna cikin wannan. To irin wannan ceton ake so. Amma ka shiga wuta a ce a iya belin ka ko kana murna? Ai kai fatan Allah sa kai ma ka fito da ni daga wuta. Dan annabi ya ce hatta hafizin Qur'ani zai fidda iyayen shi daga wuta in ba su mutu akan shirka ba, in dai sun mutu akan tauhidi. To Allah sa mu mutu akan tauhidi. Sai Allah ya ce wa anatil wujuh.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allah ce wa anatil wujuhu, fuskoki gaba ɗaya sun kaskanta a rana, da fuskan shugaban ƙasa da ministoci da gwamnoni da 'yan majalisa, duk fuskansu ya kaskanta a ranar gobe kiyama. Ba maganan magu-magu, babu shi. Ina fata an gane. Ba maganan sarki ko fadawan shi, ba maganan mai kuɗi ko yaran aikin shi, ba maganan talaka da komai talaucin shi. Wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Da masinja da shugaban ƙasa duk matsayinsu da rana. An kaskanta a gaban Allah saboda mai an bayyana a gaban lillahi wahidul qahhar. Shi kaɗai ne al-qahharu, ba wani mai mulki a rana. Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahidul qahhar. Ba wanda zai daga baki ce ni ne shugaban Najeriya, babu shi. Wani ne sarkin kaza ko ni ne sarkin, babu. Kowa ya yi shiru. Sai Allah ya ce wa qad khaba wa anat wujuhu lil hayyi, fuskoki sun kaskanta ga alhayyu, rayayye wanda baya mutuwa. Yasa Allah ce wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Ka dogara ga alhayyun da baya mutuwa. Duk wanda ka dogara da shi zai mutu ya barka, amma ka dogara ga alhayyu alqayyum, wanda ke tsaye tsayi, wanda ainihin baya gajiyawa, shi yake kula da duk halittun shi gaba ɗaya. Wannan alhayyul qayyum ya zo a Qur'ani a wurare guda uku. Na farko cikin suratul al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Na biyu cikin suratul Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Na uku a nan wurin, wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Waɗannan sunaye guda biyu suna cikin ismullahi al'azam, wanda amfani da su a gun addu'a yana da tasiri. Ka zauna kana ya hayyu ya qayyum, ya rayayyen da baya mutuwa, ya wanda yake tsaye wajen kula da halittun shi, ya Allah gani gare ka, za ka sha mamaki.
Musamman kafin sallar asuba. Ibn Taymiyyah, Allah mishi rahama, ya ce in kana so ka sha mamaki, ya ce ka tashi kafin sallar asuba, kai istighfari, kai salatin Annabi, ka dinga karanta wannan: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Yace wallahi sai kaga canji, ko ja gaba zai mutu ka ji daɗi. Allah zai kawo fatahi, ya kawo buɗi. To mu ta karanta wannan: ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.